Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Elhad. Kashi na 25. Har lokacin bacci yake, don haka na ɗauki kayan da zan sa na shiga ban ɗaki. Wanka ne sosai, na zura kayana, ban zuke sai ɗin ba har ƙarshe. Ban iya ba, iya tsakiya na bar shi don rigar ta kama ni sosai. Fitowa ne hankali na kwance, kai na ɗaure da riban. Tun daga sama yake kallon ta yadda doguwar rigar les ɗin ta kama ta sosai ta mata kyau. Hips ɗinta ya fito. Shi yana mamakin yadda ƙaramar yarinya amma jikinta yake haka. Ajiyar zuciya sauke wacce ta sa ni saurin jiwa na kalle shi. Idona ne fada cikin nashi, idan da ya zuba min yana kallo na. Da sauri na jiyo da kaina ina neman abin da zan rufe jikina. Miƙewa ya zauna ya zuro ƙafafuwansa ƙasan gadon. Ganin za ta sa hijabi sa shi cewa zo ki ga. Da sauri na jiyo na kalle shi. Ina ƙoƙarin sa hijabin ya girgiza min kai, dole na ajiye a gefe. Na nufo shi ina tafiya a hankali kamar wacce ƙwai fashewa a ciki. Ina zuwa kusa da shi ya sa hannu ya fusgo ni. Na faɗo kan cinyarsa. Ina kallon gefe, shi ma yana kallon gefen fuskata. Zuba min ido ya kawai yana kallo na. A hankali ya sa hannunsa a bayan nawa ya zuge min zip ɗin da ban ƙarasa zugewa ba. Tashi ne na koma can gefe ina zara ido. Ina kallon sa ganin yadda ya Hausa take so ya mai da ni yayi iska. Tashi ya yi matso kusa da ni, zabura ne ne baya. Bai san lokacin da ya tuntsire ya dariya ba. Ya ce zan je ne wanka. Zan je ne wanka yanzu, ki shirya. Sai na zo mu ci abinci, yunwa nake ji. Turo baki na ce to ai ban yi girkin ba, sai dai zan gwada ko za ka ci. Yana shafa sumar kansa ya ce da na fi kowa murna. Hawa shi ne yana kawar da kaina na ce kurwa ta kur sai ka riƙa wani ƙura min ido. Girgiza kansa ya fita kawai. Cire kayan na yi. Na saka waɗanda ba su matse ni ba, na shafa hoda. A gurguje na shirya, ba wata kwalliya na yi ba. Bayan na fesa turare da ƙanshin sai sanyaya min zuciya. Gyara gadon ne tsaf. Ina juya ɗakin wani yanzu mata aure ce nan ɗakina ne har wani tsalle nake. Fita falo ne na zauna kan kujera, kiran mama ne ina ta zazza mata shagwaba. Ita kuma tana biye min. Shigowa yana sanye da manyan kaya ashkala, ya yi kyau har ya gaji. Sai kamshi yake. Tun da ya shigo yake kallon ta ganin yadda take ta wani shagwabe fuska. Girgiza kan shi ya zauna a dining don ya san yarinyar can ba zuwa za ta zuba mishi ba. Ga mamakin sa sai gani ya ta ajiye wayar ta nufo shi. Cikin nutsuwa na zuba mishi breakfast ɗin. Ni ma na zuba ne bismillah ba tare da kunyarsa ko wani abu ba na shiga loda a cikina. Shi ma cikin nutsuwa yake ci kuma ya ji daɗin girkin sosai. Dan bai yi tunanin za ta iya girki ba. Shi ba duk kallon yarinya kawai yake mata. Shi ya fara tashi, ganin zai fita ne saurin kwasa a guje na taho gurin shi. Lambaɓe kai ne a shagwaba na ce ya ustaz, fita za ka yi? Ba fa a barin amarya ita kaɗai. Murmushi ya kawai ce to in na zauna me zaki bani? Turo baki ne ce da abin da kake so mana, ai na iya girki sosai. Yadda kai yana duba wayar sai ya ce ina da meeting da baki na amma ba zan daɗe ba. Kin ji amaryata? Hannu na sa na rufe fuska ta a kunyata na ce to me zan ma anjima? Za ku ce mun hanci yana dariya ce ko ma meye mai daɗi kawai. A hankali na ce to ɗan sunkuya a ustaz. Kallon rashin fahimta ya mun. Na haka na ruga a guje na ɗauko kujerar dining na janyo ta gaban shi. Hawa ne na ɗaura hannuna a kansa. Da sauri ya ɗago ya kalle ni da mamaki, murmushi kawai ne masa. Na karanta mishi bismillah allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Ƙafa uku na tofa mishi. Sannan na karanta mishi a'udhu bi kalimatillahi tammati. Ita ma na tofa masa. Sakowa ne ina murmushi na ce Allah ya tsare ka ya kare ka duk inda kake ya ustaz. Allah ya biya ma bukatunka na alkhairi ya baka ikon neman halal. Na nisanta ka daga haram. Baki sake kawai yake binta da kallo, daga jiya zuwa yau ta yi mishi abubuwan da ya manta yaushe rabon da ya yi. Addu'a ta yi mishi yanzu ta neman tsari. Hawaye da yana ƙoƙarin zuwa masa kawai janyo ta jikinsa ya rungume.
Ban tura shi ba, sai ni ma ne da na sa na rungume shi. Sai da ya ɗan ji dama sannan ya sake ni. Ya sake ni yana mana murmushi, domin ya ma rasa me zai ce mata. Zama na yi na kunna TV. Ina kalla, ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba. Ƙwanƙwasa ƙofa na ja na yi da ɗan ƙarfi, a firgice na miƙe da yadda ake buga ƙofa. Sai lokacin na jirin gindin waya ta, ita ma tana kuka. Ban wani tsaya gurin wayar ba, na tafi gun ƙofar na buɗe. Yusra ce sai an ta fita da ke bayan ta turo baki ne kawai na kwaɓe fuska kamar zan yi kuka. Tsaki an ta sake tana rawa raba ta gefe na ta shigo. Yusra na binta a baya tana ƙunshi dariya. Rufe ƙofar ne na zauna kan kujera ina gaishe da an Hafsa. Harara ta banka min ta ce, kina ji muna ta buga ƙofa amma kika ki buɗe mana. Ko angon yana nan ne? Hannu na sa na rufe fuska ta cike da kunyar da ban san ko ta mece ba, na ce baya na, aishi ya fita. Ni kuma bacci ne ya ɗauke ni. Girgiza kai kawai ce ta ce, Allah shirye ki DJ. Ɗaki muka shiga aka buɗe kayan lefen. Tagumi kawai ne ina kallon yawan kayan, wai din nawa ne. Jera mun wasu aka, wasu kuma aka ɗaukar wasu mama kamar da yadda kowa san ana yi. In an ka lefe. Sai wajen biyu muka fito bayan Sara ta ƙara share min ɗakin. Sallama suka yi min suka tafi kamar zan yi kuka. Ba irin roƙon da ban wanta Hafsa ba ta tsaya, amma ta ce tafiya za su yi, ba a zama a gidan amarya. Allah ya taimake ni lokacin malam ya kira ni ya ce ya aiko yaron sai ya karɓi saƙon. Ɗaki na shiga da sauri na saka hijab ɗina, na ɗauki ledar na sa a hijab yadda ba za a gane ba. Tare da su muka fito a tsakar gidan, daga bakin ƙofa na tsaya neman sallama. Sannan na kira malam na ce ga na tsaye a ƙofar ɓangare na. Ina tsaye na hango wani matashi ya shigo hannun riƙe da leda biyu, ba kai sa kawai muka yi. Ya bani leda biyu ban nima na bashi tawa. Na juya cikin falon. Ina buɗe ƙofar na ga matarsa ta sha kwalliya sai zuba kamshi take. Tana hakinta a kan kujera tana kallon TV. Tana ganin shigowa ta murmushi ta saki wanda ya bayyana washirar ta ce, a kanwata har kin fara fita. Na ɗauka wuta kike. Ni ma na murmushin na saki mai sanyi na ce, ina yini? Kyara kai ce ta ce, lafiya ƙalau, ya kwanan bakunta? An kano ce alhamdulillah. Wani zan shige ɓangare na kuma ban ba ta amsa inda na je ba, ta ce da kin fito mun zauna a nan mun yi hira. Ta haka ne za mu san juna sosai tun da gidan ba yara ko. Murmushi na saki ina juyowa. Na fahimce ta so take ta san daga inda nake kuma abin da ke cikin hijab ɗina menene. Cikin fara'a na ce bari na shiga na ɗauko wayata ta saboda kar a kira ni. Na zo ban ji ba. Ban tsaya jiran abin da za ta ce ba, kawai na shige ɓangare na ina rufo ƙofa. Da kallon Saudat ta bi bayan DJ take kamar ta tayi ta danne ta da duka. Ita wannan yarinya ta yi wa inda za ta shige ta ajiye abin hannunta kafin ta fito. Kwafa ce kawai tana jijjiga kafarta. Da alama sai ta miƙe tsaye sosai akan wannan yarinya. Sai na ajiye leda a ɗakina ne mata kyakkyawa ajiya sannan na fito falon. Har lokacin tana zama tana kallo, zama na yi dukkan mu muka shiru. Ni da kawai na zuba wa tibin ido ne amma ba abin da nake fuskanta. Hankali na yana kan girkin da zan mishi anjima. Ganin lokaci na tafiya na miƙe kallon ta ne na ce, anti bari na je na girki kar ya dawo ya ga ba abinci. Ba zai ji daɗi ba. Baki sake kawai da take kallon Dije da mamaki. Sai dai kuma da yake ta iya takunta sai ta saki murmushi ta ce, da kin bari ai kawai. Sai mu shiga babban kicin ɗin nan mu yi tare. Gajeren murmushi na saki na ce, la kar ki damu anti. Kar na baki wahala, ina da komai a ɓangare na, na gode sosai. Gyara kai kawai ce tana bina da kallo. Lallai dole ta miƙe tsaye kan yarinya nan, ta ga alama da wayan ta tsaf. Ta ma miƙewa dai ta ce, in kin gama abincin ki fito mu zauna a nan kin ji ƙanwata. Na san in ya dawo zai ji daɗin ganin mu tare. Kin san farin cikin ki shine nawa. Wani kalan murmushi na saki ina gyaɗa kai na ce, ai kuwa anti wannan dabarar za ta sa takulat farin ciki. Wannan dabarar ta sa takulat farin ciki ba ta zo min ba, amma tun da kin kawo ta ina gama abinci zan fito insha Allah. Juyawa ne na shige faɗi na rai tas Don haka kurin na biya sun kiran ya Ustaz da giya da ta yi. Shi ya sa ni ma na ce miki chocolate a gabanta. Ran Saudat in yayi dubu ya ɓaci. Har ita wannan ƙwayar za ta kira mata miji da chocolate a gabanta? Lalle za ta koya wa wannan tatsitsiyar hankali. Dan fa ita ba za ta ɗauki shirman nan ba sam. Kallon ta Fafa ya cikin nutsuwa da dattako ya ce, ina sauraron ki, Hajiya Batula. Murmushi Hajiya Batula ce tana ƙara fito da hannayenta da suka sha lalle ja da baki, sai ƙamshin turaren da boka ya ba take. Idan ta rambaɗe da kwalli. Ƙara sun kuyar da kai ce irin kunya nan da ta, Alhaji, gani na tunda na gama idda kuma manema sun manta. Gashi ne tunda na fara aure da family ɗin ku bana son barin ki. Shine na ce ko za a yi yar gida ne kawai. Cikin rashin fahimta Fafa ya ce, ban gane ba Hajiya Batula, yi mun bayani sosai. Kamar ya yar gida? Ɗauko fuskar ta ce ganin ko baya ganin kwallin da kyau ne. Ta ce, nufi na kawai dai kai sai ka aure ni, kaga an haɗa rufa juna asiri. Murmushin manya kawai Fafa yana gyara zaman sai ce, yanzu ni Hajiya Batula ko ni ne na zo miki da zancen aure sai ki yadda? Kina gani ko shekara Hussein bai yi ba, amma kina magana wai na aure ki. Ni ba zan hana ki aure ba saboda ban san dalilin ki na son aure ba. Amma ni gaskiya ba ni da sha'awar ƙara aure. Ajiyar zuciya ta sauke ya ce, ko ina da sha'awar hakan ma ba zan aure ki ba gaskiya, ko dan kasancewar ki matar ƙanina. Duk da hakan ba haramun ba ne. Kallon shi kawai Hajiya Batula take, ranta ya gama ɓaci ga baki ɗaya. Har ita za ta zo mishi da magana aure ya ce baya son aurenta. Amma kuma girman soyayya da take masa ta sa ta saukowa ƙasa akan gwiwar ta ce, na Allah Alhaji ka taimake ni ka aure ni. Wallahi ina matuƙar ƙaunar ka, Allah ne shaida ta. Ban taɓa son Husaini ba, kai nake muradi a zuciyata wallahi. Mamma da tunda suka fara magana ta laɓe tana sauraron su, wuf ta faɗo falon. Cikin bacin rai ta nuna Hajiya Batula da ke duke a ƙasa ta ce, ƙarya ki ta sha ƙarya Batula. Ki har kin isa ki ce kina son mijina? Wallahi ba ki isa ba. Ta zama Hajiya Batula da take jin haushin yadda mamma ta ji komai miƙewa ce tana jijjiga jikinta. Cike da salo ta ce, ke ɗin banza ki hana abin da Allah ya haramta, to ai ba akan ki zan zauna ba ko? Kallon ke ɗin wace ce mamma take ma Hajiya Batula kafin ta saki wani murmushi ta ce, in har abin da kike faɗa daidai ne cewa kin daɗe kina son Alhaji, to kuwa yanzu ina tantama akan mutuwar Husaini wallahi. Wani irin baya Hajiya Batula ta yi tana jin kamar ta kife dan tashin hankali ta ce, na shiga uku. Ni Batula yanzu Sa'adatu ni zaki laƙaba mutuwar mijina? Ɗage gira ɗaya mamma ta cikin makirci ta ce, ƙwarai kuwa. A yayin da kika ce kin daɗe kina son Alhaji kuma ke baki taɓa son Husaini ba, kenan shi yasa kika sa ya hatsari don ki aure Alhaji. Tunda dama ai shi ne ya miki katangar ƙarfe da Alhaji na ko? Tsaki Hajiya Batula ce ta ce, ba ni da lokacin ki dan na ga alama ba ki aiki da hankali. Amma ki sani ko yau Alhaji ya amince da aure na, to a gobe zan shigo gidan na a matsayin kishi yake. Daga haka ta fice da sauri don yadda mamma ta sako maganar mutuwa Alhaji Hussein ba za ta so ta ƙara ko da minti ɗaya ba, saboda ka Alhaji shi ma ya yarda da maganar ta. Kallon mamma Fafa ya kawai muke fice daga falon. Bin bayan shi da rara ta yi tana taɓe baki. Fitowa suka yi kamfani shi da Salim. Kallon shi Salim ya yi yana saita kansa don kar ya kwafta, ya ce, yaushe zan so cin abincin amarya ne? Wani kallo Alhaji ya masa cikin nuna rashin fahimta ya ce, ban gane ba, kamar ya cin abinci? Hararar wasa Salim ya masa ya ce, na zo mana amarya ce min girki na ci. Ta bai baki Alhaji ya ce, ita ba ta yi wa mutane girki suna ci, kasan yarinya ce kar ba ta wahala. Ɗauke numfashi Salim ya don tsabayen da yake ji zuciyarsa zai iya kife Alhaji da mari mai zafi. Ƙoƙari ya saita kansa ya ce, Alhaji, irin wannan kishi haka na ɗauka ai baka son ta, kawai tura maka ita akai. Juyawa Alhaji ya zuba wa Salim ido yana kallon shi. Irin kallon da yake wa Salim sai da ya tsargi ya fara sosa kansa. Taɓe baki Alhaji ya ce, ni dai a iya sani na ban taɓa cewa kowa ba na son matata ba ko? Dariya Salim kawai yana dafa kafaɗarsa yake, ni ma tsokanar ka nake ai.